Assalamu alaikum jama'a masu saurare. Barkanmu da kasancewa a gidan wannan talabishin na mai albarka na Bahaushe TV 24. Yau ma kamar kullum a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu kawo muku yadda zaɓe ya kasance a jihar Kanon Dabo. Ku biyo mu a cikin shirin. Kamar yadda kuka sani, a yau ne ake gudanar da zaɓen ciyamomi da kansiloli a wannan jiha tamu ta Kanon Dabo. Kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotuna masu motsi, za ku ga yadda filin taron na zaɓe ya samu cikowar manya-manyan mutane har aka samu masu kada ƙuri'u. Allah sarki ƙasa ta Najeriya, shegiyar ƙasa ta yamma da Chadi. Banda lalacewa a ce yara-yara waɗanda ba su kai shekara bakwai-bakwai ba, su ne suka je suka yi zaɓe na ciyamomi da kansiloli a Kanon Dabo. Kamar yadda kuke gani a mazaɓu daban-daban, inda wakilanmu sun zagaya mazaɓu da dama na cikin birni har da na ƙauyuka da ke jihar Kanon Dabo, inda suka shaida majiyarmu cewa ba su samu kowaɗanne ba sai dai yara 'yan ƙanana da su da ma'aikatan zaɓe da wasu dai mutane. Kamar yadda kuke gani a wannan hotuna masu motsi, to ina so zan yi tambaya, wannan filin zaɓe ne ko kuma dandalin wasan ƙasan yara? Ina so a bani amsar wannan tambaya. Sannan kuma ina so malama gwamnati sani matuƙar ba ta ɗauki mataki akan irin abubuwan da suke faruwa ba akan wannan ƙasa ta Najeriya, to tabbas komai zai iya faruwa. Duba da yadda ake gudanar da abubuwa na sirri a wannan ƙasa ta Najeriya, kuma har yanzu malama gwamnati ba ta da niyyar ɗaukar wani mataki a kai. Kamar abubuwan da suke faruwa, abubuwa da yawa sun faru a shekarun baya da suka wuce. Kar ku manta kuna tare da wannan gidan talabijin mai albarka na Bahaushe TV 20.